Malam ya yi magana akan abubuwa da yawa, amma abubuwa guda biyu sun fi jan hankali wanda yake ya shafe mu kai tsaye. Duka shauran abubuwan da yake mutuwa ce ta shafe mu, amma abin da ya faɗa shine sai an daure. Maganan al-ihdat, zaman makoki, wannan al'amari ne wanda yake ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa da kowa. Akwai kamar yadda ya kasa mutane kashi-kashi daban-daban. Wani Allah maɗaukin sarki ya mishi jama'a, ko dan shahara da ya yi, ko dan ɗan siyasa ne, ko kasancewar shi ya riƙe wani mukami na mulki, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi dukiya mai yawa, dole aka samu yana da jama'a, ko kuma babban malami ne mashahuri ya riga ya shahara. Amma dai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi, to yadda za a yi nan fa shine ba yadda kai kake so ba da shauransu. Babu shakka na karanta da yake lokacin da nake bayani akan, nake bincike akan aure na yawan shikan aure na ƙasar Hausa, wanda babu wani abu da zai faru komai ƙanƙantar shi sai mutum ya ce ya saki matar shi. To akan wannan ya jawo na yi bincike akan al'adun Hausawa kafin zuwan Musulunci. To a nan ne Farfesa Gunza a cikin littafin shi Gadon Fiɗar Hausa na al'adu ya bayyana cewa wannan zama na makoki da ake yi tun zamanin maguzanci ne, tunda su ba su da wani addini da yake abin nan. To shine idan an wa mutum mutuwa, to sai abokanai da yan uwa su taru a zo a yi ta raha ana ta wasa, wai a kawar mishi da hankalin shi, ya zama cewa ba zai samu wannan damuwar ba. Akan yi kwana 3 ana wannan zaman makokin. To kaga biri yayi kama da mutum, an kwaso shi aka shigo da shi. Amma waɗansu malaman kuma suka yi a'a, sun kafa hujja da wannan cewa idan ɗan uwan mace ya mutu, kata ya yadda ta yi zaman wannan zaman makokin har butsai tutse ta zauna ba kwalliya, ba ado, ba wanka, ba shafa mai mai ƙanshi, ba sha jan baki da shauran abubuwa da mata suke sa na jan hankali, ba dama su yi wannan har sai kwana 3, kar ta wuce kwana 3, sai dai idan mijinta ne kamar yadda Allah ya faɗa shine za ta yi wata 4 da kwana 10. To suka ce to tunda an haddade wa mace kwana 3, to ashe kenan babu laifi idan an wa mutum mutuwa a zauna kwana 3 a yi masa mai, a dinga kawo mishi ta'aziyya da shauransu. To babban matsalar anan shine iri na irinka, idan aka mutum mutuwa, mutuwa biyu ake masa. Don ga wanda ya mutu kana ji da mutuwar, sannan ga mutanen da su zo ta'aziyya kai zaka ciyar da su. Wannan shine ni gaskiya ban yarda da wannan ba. Kuma malamai ne ya kamata su kawo misali a wannan don su nuna mutane, to malaman kuma su suke yi. To shi sa na ce muku akwai matsala. Ni dai na sani muna zaman makoki da shauransu, amma na ta faɗa ana daga lokacin da gyati mata ta rasu, akwai babban malamin mu Allah ji gan shi, Sheikh Dr. Abubakar, Sheikh Abubakar Gumi, shi da ya tura shi, Sheikh Abdullah Idris ya tura shi Jos, kamar yadda ya tura Sheikh Abdulaziz Yusuf. Shi wannan malami da ya je malamin sunna ne tantagarya, to sai aka yi sa'a lokacin da aka yi mutuwan yana nan. To duk ƴan uwa sun zo mun haɗu, to sai ya zo ana idar da sallah an zo an zauna, ya ce to ku sani, ya kawo wannan hadisin da mana ya kawo mana, isna'u da ali Jafar da'ama. Ya ce to abinci in za ku iya kawo wa makwabta ku kawo, in ba ku kawo ba ni dai zan kawo musu abinci da zai ishe su, zan sa a daho abinci a gidana. Sai ya ce to kai tun da kai ne babban mu je ka nuna min suwaye kannanka da suka zo daga nesa. Haka muka shiga gidan, na ce miki ga wance, ga wance, ga wance, ga kanne na maza, ga kanne na mata, wannan daga nesa. Ce to duk waɗannan su zanci da su, sauran ku kuma kun gama gaisuwa ku tashi ku fita.
Ba wani maganar mujamala. Ya ce mu kuma a can wajen zama a waje za mu zauna, ba ruwan shi, dama mutane sun san shi mutum ne mai gaskiya da sauransu. Dan na gaya muku akwai ran da aka kawo tirela biyu na abinci a rabar da shi, muka zauna aka gama rabarwa, ya ce zo ka raka ni je kasuwa ne, ya je auno abincin da za a ci a gidansa. So ka zan ku iya magana dole a saurare shi. Da haka da ya ga mutane sun zo sun gaisuwa, ya ce to ba kun gaisuwa ba, to bismillah bismillah, ku tafi ku tafi sana'a. Wanda suka yi taurin kai suka zauna, haka zai zo da abinci sai ce to kai taso, kai wannan ƙarin ka ne ko wannan ma ko wannan ko, to ku taso ku shiga cikin gida ku je ku ci abinci. Sauran sun yi yunwa, sun gaji sa tafi, in ba su in kuma za su zauna su ta zama. Wannan na ba da wannan karamar kisar ta haka shi na koya. Za ka ba a mun zaman makoki ko yau aka mutu a gidana ba a zama. Ana zuwa zan ce to jama'a alhamdulillah, kowa ya tafi sana shi. Kuma wanda muke nan tare da su sun gani, ba na naɗa da kwana ko 6 ne ya ta rasu. Ran da ta rasu aka je aka binne ta nan kawai, ranar na tafiya na muka kulle gidan muka yi tafiya. To saboda haka wato dole ne ya zama cewa malamai su ba da good example akan wannan. Amma a mutum mutuwa yanzu gashi nan ga malam ga malam suna zaune, wataƙila ba wanda ya taɓa sanin me suke ci, amma da an musu mutuwa sai a kawo buhun shinkafa, buhunan shinkafa da taliya da shauransu. Yanzu an kawo, ba su aka ba ba, an kawo a cire kattan da su gaisuwa. To ni duk wanda ya wannan sai in tattara shinkafan, buhunan da sugan da shauransu, sai in kai su to sai in kulle, sai ce kuma gida kar ku dora tukunya, mutanen anguwa ku kawo, in ba ku kawo ba kuma kowa zai zauna ya yi yunwa, sai kaga mutum ya tattara ya tafi. So kun ga wannan matsala ce babba, dole ne sai mun tsaya sosai wajen hanawa. Amma akwai kamar da ya faɗa, sai ya zama cewa babban mutum ne ya rasu, mutane daga gari gari za su zo ta'aziyya. To me ya kamata a yi a wannan lokaci? Kaga su wanda aka ce su ciyar da mutanen gida, ba ce su ciyar da mutane masu zuwa ta'aziyya ba. Wani ya taso daga Maiduguri, wani daga Sokoto, wani daga Lagos. Kuma duk wanda ya taso ya taho ɗin nan, kaga lokacin da zai iso a jigace zai iso. To ya za ka yi da shi? Wannan malamai su ne za su ba da fatawa. Kaga baƙonka ne da ya zo, ya kamata in ya san abin da yake yi, shi zai taho da kayan shi, duk inda zai ci abinci ya riga ya shirya, ya san cewa gidan mutuwa ya zo, ba zai zo ya ɗora maka nauyi ba, sai ya zo ya gaishe ka. Wani ma in ya taso ya zo ɗin zai kwana, kai za ka kama mishi hotel. To an zama da ka yi min waya daga can, ko ka saka min 10,000 a cikin waya ka ce gashi wannan ka gaisa da mutane, ya fi mun ka zo ka ɗora min wannan nauyi. To dole ne mu ne za mu gyara, kuma daga nan ne za a fara gyara. Saboda haka daga nan ne za mu fara gyarawa kaɗan kaɗan kaɗan. Wannan abin da ya shafi wato zaman makoki kenan. Amma abin da ya shafi na 'yan siyasa, ai zaman mutuwa din wajen zaman makoki na mutuwa harka ce ta siyasa. Mun riga mun gani a gidan wani shugaban ƙasa da ya rasu yadda aka zauna, haka ake guru-guru na 'yan siyasa, kowa wannan dama ce. Kamar ɗaurin aure ne da muke yi. Asalin ɗaurin aure aka samu mutum biyu adalai suka zo suka shaida yayi. Amma yanzu ɗaurin aure hanya ne na sadar da zumunci, wani ba ka taɓa ganin shi ba sai a irin wannan wurin, kuma hanya ne na harkokin siyasa. Wasu a nan suke haɗuwa su yi kulle-kullen su na siyasar su, tunda zamanin siyasa ake ciki. To dai ala kulli halin abin da muke so shine ya za mu bi mu ɗora akan sunna kawai, ya zama akan sunna. Duk abin da za ka yi in dai ba zai burge ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, to aikin banza ne. Kowa ya burge, kuma kowa kake so ka burge. So dole sai mun yi aiki. Abu na biyu shine batun bashi. Wannan bala'i ne. Alal haƙiƙa na shekara kusan 4 ko 5, in dai na je aikin hajji hannuna a sama yake, ya Allah kar ka karɓi raina wani yana bi na bashi. Masifa da ke cikin bashi, ku duba irin daraja irin na mai jihadi, amma in ana bin shi bashi bayan ya mutu a wajen filin daga kuma ana bin shi bashi a rataye yake, ba abin da za a masa sai an biya mishi bashi. Kuma yanzu mu bashi mun mai da shi abin wasa, mun mai da shi hanyar cuta, mun mai da shi duk abin da kake tunani shikenan, ta hanyar wayo ne, ta hanyar dabara ne, ta hanyar cuta ne, ta hanyar zamba cikin aminci ne mutane suke yi.
Saboda haka dole ne sai mutum ya tsaya. Kuma wancan da malam ya faɗa cewa ‘ya'yansa sun yi ƙoƙari, Allah ya musu albarka, gaskiya sun iya ƙoƙari, su ma muna fata Allah kada ya karɓi ransu ana musu bashi yadda suka biya tsohonsu. Amma akwai wanda ga kuɗin ya mutu ya bari, saboda ba a zaci cewa za a mutum ba, amma kuma sun ƙi su yadda su biya. Wani ma da ya magana, da aka yi magana ya ce a kai kotu, saboda in an je kotu ya san irin abin da ake yi a kotu, kuɗi ne za a kashe, kuma in an ce za a biyan ma za a ɗau lokaci, sai a kai shekara 10 ana shari'a. Sannan kana biyan mutum, in kana bin mutum 5,000 ne ko 500,000 misali, sai a ce to shi kenan duk wata zai iya kawo 10,000. Ka gaya min shekara nawa za a yi kafin a biya. Shi yasa maimakon ka bari bashi na Allah da bashi na mutane, kar ka bari ka ce wai za ka yi wasiya in ka mutu a maka. Kai me yasa ba za ka yi ba? In ka mutu fa dukkan dukiyar nan da ka tara, dukkan wahalar da kai, aikin banza ne, ba ta da wani amfani a wurinka. So me ka ɗiba ka biya kawai. Jiya ina karanta wani malami yana rubuta, ya rubuta tarihi wani ɗan damfara. Ɗan damfaran shi abin da yake damfara, irin masu damfara na technology ɗin nan ne. Shi ya yi damfara ne akan wai zai gaya maka yaushe za ka mutu. Saboda haka suka haɗa, ya sa ɗan koransa, ɗan koren ya zo kamar yadda ake yi na masu maganin kaudabara ko maganin sagau. An san sagau? Eh? Malam, ka san sagau? Me sagau? Eh, na taɓa zuwa cin kasuwa, wani bawan Allah yana sai da wannan maganin. Sai wani ya zo ya saya, ya ba shi ɗan layan da zai ɗaura a hannun shi. Ya ɗaura. Sai je ɗaura a jikin bishiya. Da je ɗaura a jikin bishiya zai daki, yana can sai ya je zai daki bishiyar, sai hannun shi ya kage yana ta haka, ya kai kan minti 15 gumi ya karyo mishi. Aka zo aka yi, aka yi, mutumin ya zo don Allah ya zo ya karya, ya ce a ba ya raina ni ba ne, ya ɗauka cewa abin da nake faɗa ƙarya ne, shi ne je zai zo ya tozarta ni, kuma shi ɗan koransa ne. Duk wannan ƙarya hannun da shauransu na ƙarya ne. To yawancin mutane 'yan damfara ne, in suka zo su kawo muku waɗanda suke 'yan damfara, waɗanda in za ku yarda da su to shi kenan. Kuma kamar da yadda 'yan kasuwa suke yi, su kawo waɗansu da sun gan ka zo sayan kaya, wani ɗan kasuwa ya sun fi da kai shigo. Saboda haka da sun ga ɗan mutum ya zo sayan kaya, sai su tsaya su zirma, na saya kaza, ni na ai wannan abu, da Allah ni ka sayar min akan kaza. Ya sa kuɗi, alhalin yana so wani shi ma ya birma shi dan ya je saya, kuma shi ba saya ya niyyar yi ba. Kuma duk shari'a ta toshe wannan. To gaskiyar magana, bashi ba ƙaramin masifa ba ne. Ka yi ƙoƙari kar Allah maɗaukin sarki ya jarabe ka da bashi. Sannan abu na biyu, wajen mutum da ya mutu, yawanci za ka ga ‘yan uwansa, ‘ya'yansa, majibintan gawan suna da nauyin baki wajen tambayan shin ana bin wane bashi ko ana bin wance bashi. Kamata ya yi daga mutuwar abin da za a fara nema kenan. Sannan in bashi ne mutum ma ya faɗa, ya bashi baya zama haka, dole sai hatu burhanakum ko in kuntum sadiqin. Ba za ka yi magana kawai da ka ba da bashi, yayi to ina shaida, sha shaida nan a rubuce, ko kuma ga waɗansu mutanen kirki da suka shaida cewa an ka ci bashin nasu, an ci bashin naka. Kai kuma wanda kake bi, wannan ba matsala ba ne ai. Idan mutumin ya ce ba zai biya ba, ai zai zo inda ka tafi, wannan mai sauƙi ne. Matsalar ka shine wanda kai ake bin ka. Saboda haka da an yi mutuwa, mu yi ƙoƙari mu dinga bincike nawa ake bin shi bashi. Kuma mu majibanta ya kamata wanda suke da gadon mutum, duk wani wanda yake da gadon wani, to in aka bincika aka ce ana bin shi bashi, to yadda kake da gwargwadon gadon ka haka ya kamata a zo a rarraba kuɗin bashi, kowa ya biya in bai bar komai ba. In kuma ya bar komai, dama mun san muku na tajhiz abubuwa guda biyar ne. In mutum ya mutu, dukiyar shi abubuwa guda biyar ne yake rataye da shi. Abu na farko shine abin da za a maka kai ka kushewarka, wankanka, tonan raminka, likkafaninka, ɗaukanka da za a kai wurin da za a binne ka idan saya za a yi, tunda mu nan muna dan muna ƙasar mu ne, muna kuma jihar mu ne.
Shi yasa muke ganin makabarar banza. Amma in kana wani wurin sai ka sai wurin, sai ka sai wurin. Wani wurin kuma sai ba a ji a sa mutum kamar yadda mu muke saka ba, dole sai an saka akwati. Saboda haka akwatin ma sai za ka yi. To kaga wannan a cikin dukiyar mutum ne. Nan ma muna da sakaci ƙwarai da gaske. Mutum zai mutu, tun da ya tashi a rayuwar shi bai taɓa miƙa hannu ya roƙi wani ko ya yi bara ba, amma zai mutu kuma sai a zo ana masa bara. Don likafanin da za a sa mishi sai an zo an yi bara an karɓa, sai an yi bara an karɓa. To me amfanin dukiyar da ya tara kenan? Wannan kenan. To dukiyarsa za a raba ta kashi na farko a ɗauka a biya. In duk waɗannan abin nan na ambata biyan su ake yi, to a ɗiba cikin dukiyar sha biya, an gama da farko kenan. Sai abu na biyu, sai bashin da ake bin shi, sawa'un bashin Allah ne ko bashin mutane. Idan bashin Allah ne, misali ya cire zakka bai bayar da ita ba, ga ta nan ya cire ta, amma zai mutu, wannan ya zama ba dukiyar shi bace, dukiya ce ta talakawa, ta wanda suke cin zakka, wannan sai a cire a baya. Saboda haka wajibi ne, wani yana bin shi bashi naira dubu kaza, wani yana bin shi bashi gida kaza, wani yana bin shi kaza, sai a duba a cikin dukiyar shi duka a cire a biya wannan bashi, an gama da wannan kenan. Sai abu na uku shine wasiya. Ya yi wasici. Wannan wasici da ya yi cewa idan ya mutu akwai yaransa da suka daɗe suna aiki da shi shekara kusan 10 shi ke masa hidima, kuma bai sallame shi ba, to a ba yaron kaza. Akwai wan mahaifin shi a ba shi kaza, akwai ƙanwar mahaifiyarsa a ba shi kaza. To wannan duka abin da ya faɗi cewa a babba nan sai a lissafa a abin da aka cire, bayan an cire wa'ancan, an cire wancan, an cire wancan, an cire dukkan basu suka, to nawa ne ya ragu? Sai a raba wannan abin. Idan abin da ya ce ya yi wasiya bai wuce 1/3 dukiyar da ya bari ba, to sai a zartar. In ya wuce 1/3 dukiyar da ya bari, to shi kenan sai a raba, sai a ebo 1/3 dukiyar sai a ba wa ɗan da ya ce a babba su. Wannan shi ma haƙƙi ne, ya riga ya yi wasiya ya ce a bayar. Za ku samu cewa a cikin suratul nisa Allah ya yi magana, sai fara maganar wasiya, yusi biha audai, sai fara gabatar da wasiya akan bashi. Me isa? Usulubi ne na Qur'ani, domin bashi haƙƙi ne, dole a cire shi, wasiya kuma wani abu ne daban. To shi za sa gabatar da wasiya din dan ku ɗauka tana da muhimmanci, amma bashi ake fara cirewa. To bayan an cire 1/3 na wasici da ya yi, to shauran abin da ya ragu kuma shine tarika liwarsa, shine dukiyar da za a raba wa masu gado. To kun ga ashe Qur'ani ya riga ya bayyana mana komai, musulunci ya bayyana mana komai, yadda za mu rayu da yadda za mu gudanar da abubuwanmu. Saboda haka ya kamata kowannen wasicin da kake so ka yi ɗin, ni in za ka bi ta ra'ayina, kar ma ka yi wasici kafin ka mutu, kawai ɗauki ka babbayar. Duk abin da za ka yi ida kanka. Idan ka ce wai in ka mutu a maka, wallahi ba za a yi ba. Yanzu idan mutane ya rufe akan abin duniya, dukiya ta mai da mutane kowa ya zo ita yake bautawa. Saboda haka wanda kake gani salihi ne a cikin 'ya'yanka, wallahi sai ka mutu ka sha mamaki, sai kaga shi zai fara tada kayan baya akan abubuwa. Saboda haka bawan Allah, in kana da wani alheri da kake so ka yi, ka yi tun kana da ranka. Kuma wasici yana da kyau, amma wallahi babu lada mai yawa. In za ka yi wasici ka ce a ɗauki miliyan 100 a bayar bayan ka mutu, to idan kana da rai wallahi ka ɗauki naira 100 ka bayar, ta fi wancan miliyan 100 a wajen Allah. Domin naira 100 kana da buƙatar ta, kana da rai, kana da lafiya, amma wancan miliyan 100 baka da buƙatar ta. In ma an ce maka ga miliyan 100 ne za ka yi da shi, ba za ka tafi da shi kabari ba, so bai da kima. Saboda ka yi ƙoƙari kai abin da za ka yi a cikin wannan. Kuma ƴan uwa su tsaya sosai su dinga bincike akan bashi ɗin. Wannan abubuwa guda biyu su na so mai tsokaci a kansu, kuma na fata Allah kada ya sa mu mutu da bashi ɗin. Ni dai zuwa yanzu dai ba mu bi na ko kwabo, gara ma ku sani ko na mutu ba mu bi na ko kwabo, ko matata ba ta bi na.
Kai kana bina, ni ne ma nake bin ku. Yawa, akwai kuɗi na a hannun shi kusa ne. Akwai kuɗi da kace, kai kace mun akwai kuɗi da ka bani, ka ɗiba ka yi aiki da shi. A to ai ni akai na sani. Saboda haka alhamdulillahi, saboda na daɗe da basussukan mutane, bashi mutum a kaina. Akwai wani yaro da muke tare da shi, duk motar da na saya wallahi shi yake siyo min ita a Kwatano, kuma sai ta shekara 6 ina hawa ban gama biyan shi ba. Ina biya, in kuma ta zo ta lalace sai ce a canja min, sai je canzo, sai wannan sai da wannan. To akan shi na dinga addu'a, na dinga addu'a kar Allah ya sa mutu. Dan na ga iyalai na nace in na mutu kar ku taɓa komai sai ya zo ya ce ya cire kayan shi. To Allah ya taimake na biya shi, ni ma yadda na biyo shi sai da na zo na biyo shi bashi. So daga baya kuma Allah madaukakin sarki shi ma sai ya biya ni. Saboda haka ni dai ku ci gaba da addu'a kar ku mutu da bashin kowa, kowa ne ne, kamar yadda kuma na muku addu'a kar kowa a nan ya mutu bashin wani. Kuma duk inda ka yi ƙoƙari ka biya tun kafin ranar da za ka zo babu naira babu kwabo. Wallahi sallarka, azuminka, zakkanka, birrul walidanka shi za a ɗauka a biya mutane da shi. Saboda haka ka biya tun a nan duniya. Allah ya sauka. Ai malam yayi karatu, ni ta'aliki ce min yi kawai, kuma na yi ta'aliki, jama'a na yi ta'aliki ko? To saboda haka kar a yi wani tambaya. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya sanya albarka. To ga halin da muke ciki, muna buƙatar kun ga dai yanzu akwai wani kilif da aka turo, ban sani ba ko barazana ne ake ba mu na yadda aka kashe wani, yadda aka kashe shi na Maiduguri, da yadda aka yi. Za ku ga kilif ɗin yana yawo, na ga an saka shi many times, an saka da shauransu. Mu da ma ai mun sani inda aka ce za ta kawo mana hari, ai titin tana cikin ba ita ke kawo, ai muna cikin harin ta ne gaba ɗaya. Kawai dai mu abin da muka rasa shine ina shugabanninmu waɗanda za su tsaya sosai su ga ya za mu yi yara da matasa su rayu. Amma cikin hari, a cikin hari muke. Saboda haka mu tsaya sosai mu gyara tsakanin, sai mu gyara tsakaninmu da waɗancan miyagun mutane. Na. Na. Mutane.
AI ne wannan gaskiya. Wannan AI ne.
A ban gan shi ba, ban ga wannan ba.
Wanda suka mai harbi ɗayan nan gaskiya AI ne.
Duk ban gan shi wannan. Yanzu ai yaƙin mu da za a yi, za a yaƙe mu da irin wannan. Inda za ka ga wannan AI malami a saka shi gashi yana rungumar mace. Kai da baka sani ba, wanda bai da sanin wannan sai ta tsine wa malami ya ce aga irin malaman naku nan, ga kaza ga kaza. Amma akwai da abin da ba na AI ba, na ji a labarai ko na BBC ne ko na abu wanda ya kasance mutane suke gurɓata mutane tunani, wata gwamnatin Zamfara, gwamnatin Katsina ta ce za ta haɗa su a yi muƙabala. Amma ka ji ƙungiyar kare yawa sun zo sun ce ba su yarda ba. Wannan ya nuna maka cewa kenan akwai waɗansu behind waɗannan mutanen. Ko ba ka ba ne, wai za a hana su ƴancin faɗan ba albarkacin bakin su a aikin addinin su kaza da kaza. Addinin musulunci yana da tsa'ida. Allah ya ji ƙaransu shiga Abubakar Gumi, lokacin da aka yi Jama'atu Nasril Islam suke da ƙarfinta, ai ka'ida akwai rules and regulation da aka saka na wa'azi. Idan mutum ya zama bai isa ba, tunda musulunci ne ba naka ba ne, to ba dama ka faɗa abin da ranka yake so. Dole abin da musulunci ya zo da shi, shi za ka faɗa. To kaga yanzu sun fito ɓaro-ɓaro sun ce ba su yadda ba, ba su yadda a haɗa su a yi kaza ba, a yi kaza ba. Wannan ya nuna muku cewa 'yan kwangila ne, an ɗauko su kwangila ne. Saboda haka dole ne kuma a yaƙe su. Mutumin da ya ce maka bai yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zo yana ce maka shi ba zai zauna da wanda baya son iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kana son shi ne? Kai ba ka son manzon Allah ma ba ka son shi. Don ka ce duk maganar da ya faɗa ƙarya ne, baka yarda da ita ba. To kuma ka ce wai kana kare shi. Kai wadancan banza ne. Saboda haka wannan yake nuna muku ƙalubalen da muke ciki a addinance. Waɗanda suke riƙe da addini zai zama kamar suna riƙe da garwashin wuta ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, gara ma a sa maka garwashin wuta a hannunka a madadin a ce ka riƙe sunna. Yanzu ka duba duk gangan da suka yi akan za su yaƙi Ahlus sunna ne. Har kiristoci an gayyato, ba wani irin nau'in ɗariƙa da ba haɗa ba. Wa za a ga wanda yake cewa shi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Wanda ya ce wa ma atakum rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wanda yake cewa falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Wanda yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara min amri. Ga su nan dai. Saboda haka muna da buƙatar mu nutsu. Sannan wallahi shugabanni ko ɗan giya aka tara aka ce su ne shugabannin mu, su ne shugabannin, ku bi su, ya fi sauƙi akan ka zama baka da shugaba. Da za a huɗu ba ma magana akan mutanen ACF, ko da su suka naɗa kansu suka ce su ne shugabanni, to mu yadda su ne shugabanni. In abu ya taso mu jefa musu, su je su tattauna su kawo abubuwan da za a yi. Amma duk al'umman da ba ta da shugaba to ta gama yawo, kuma abin da yake yawo kenan a cikin mu. Kun ga da yanzu musulunci daga ina ya zo? Daga Makka zuwa Madina ko? Daga nan musulunci ya zo mana. Su ne alƙiblar mu, su ne komai ɗin mu. Yanzu akwai wani abu da zai shafi musulmi ka kai musu ƙara ka ce su yi magana, su ma aziyar ɗin ne. Amma su kuma sauran fa za su iya kai ƙara Amerika, za su kai ƙara Ingila, za su kai ƙara Faransa, za su kai duk inda suka dama za su kai ƙara. Domin sai mu kai ƙara wajen China, suna da addini ne. So wannan ya nuna muku illar rashin shugabanci. A lokacin da ƙasar nan muke da shugaba, muke da shugabanni, wallahi sarki ɗaya idan ya yi magana duk ƙasar nan tsir za a yi. Amma yanzu dukkan sarakunan mu muka tara su da mu muka yi magana ba mai sauraron mu. Saboda bai saboda sun san a rarraba muke. Kowace ƙungiya tana alfahari da ƙungiyarta, kowace ƙungiya kuma tana shugaba, abinda shugaban ya faɗa shi za a yi. Amma gaba ɗayan musulmai ba su da shugaba. Wannan shine yake faruwa a duniya. A lokacin da duniya take da shugabanci da sauran ƙarfi, Misira kawai, Misira ta wa Amerika barazana, sai da shugaban Amerika ya zo har Masar ya bada haƙuri. Haka ne, idan ku ga kun dunkule to sai ku zama kuna da fawa, kuna da ƙarfi. Wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tashhabu rihukum wasbiru. Hakuri ake yi. Na'am, na cancanta ni ne zan zama shugaba, amma ba Allah bai kaddara ni bane, sai Allah ya sa wani shi ne shugaban. To na yarda na sauke girman kai na zan bi shi. Idan ya ce ai kaza, in ce to shikenan ai. Ba na so, amma tunda shugaba ne za mu bi shi. Kuna ganin da yadda aka yi mana, mutum ne a kurkuku, a firzina, ko kuka je ku fito da shi daga prison, kuka biya mishi kuɗin kamfe, kuka biya mishi, kuka sa shi ya ci, kuka ɗora shi a kai, kafin wata 6 sai da ya tarwatsa ku gaba ɗaya. Dukkan textile ɗinmu na Kaduna gaba ɗaya ba su aiki, shi ya tarwatsa. Ka je ka duba Kano, Bambai, ka je wajen abubuwa duk ba mu komai. Ku duba da in ka duba transporters, motoci da suke yawo duka haka Alhaji wani, kun ga bus bus ɗin nan Alhaji Salisu, haka ne ko? Yanzu akwai? Babu. Saboda ba mu da shugabanci, kasuwanci ba mu da shugabanci, tattalin arziki ba mu da shugabanci, ɓangaren ilimi ba mu da shugabanci. Yanzu an dawo an fara kai farmaki ga makarantu, makarantu, makarantun 'yan mata. Yanzu an sake yamutsawa. Saboda haka yanzu duk mai yarinya a wata makaranta dole ya ce ta dawo gida. So mu zauna da jahilci, dama jahilci shi ke kashe mutane. So yanzu yaran mu ba za su yi karatu ba, muna da matsala. So mu roƙi Allah maɗaukin sarki, Allah ya yi mana wannan masifa, ya gyara tsakaninmu da Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah, muna roƙonka wanda ke neman bala'i ga wannan ƙasa, Allah ka sa mishi bala'i a ƙasarsa. Wanda ke neman ya daidaita wannan ƙasa, Allah ka daidaita ƙasarsa. Wanda ke kawo mana, wato wanda yake training din waɗannan mutane sauransu, Allah ka mai da ƙarfin ya koma kansa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin halin kakani kai, Allah ka yaye musu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin wannan ƙasa. Wannan shugabanni na, muna roƙon Allah ka karkato da akalar su, su zama suna mana ayyukan da ya kamata su yi mana. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.